Rahimahullahu ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بين إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. الإمام مسلم يرويته وانا حديثي da wannan lafazi da yazo a cikin 40 hadis. Yana kitabu zikri wa du'a, babu fadlil ijtima'i ala tilawati alquran, hadisi na 2199. Kuma ya ruwaito hadisin nan kitabul birri was silati wal adab, babu isharati man satara Allah ta'ala aibahu. Al-imam Muslim ya ruwaito hadisin nan da lafazi kamar kashi biyu. Wannan lafazi da ya zo a cikin 40 hadis, sannan akwai lafazin da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyamah. Ma al-imam at-Tirmidhi ya ruwaito shi a kitabul hudud, babu ma ja'a atri ala al-muslim, hadisi na 1141. Yana sunan Ibn Majah, abwabun fi fadaili ashabi rasulillah, hadisi na 225. Yana al-musnad al-imam Ahmad, jallad nabi, shafin 252. Sannan al-Hafiz Abdurrazzaq ya ruwaito shi a littafinsa al-Musannaf, kitabul Luqta, babu satrin muslim, da al-Hafiz Ibn Abi Shayba a littafinsa al-Musannaf, kitabul Adab fi satri ala rajuli, hadisi na 3672. Sharhin da za mu gabatar a yau zai kasance ne a kan cewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Mun gabatar da bayani akan wannan mas'ala. Tarihin da zamu gabatar zai kasance ne insha Allahu akan cewar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi: wa man satara musliman, wanda ya suturta aibun musulmi, satarahu Allahu fi dunya wa akhirah, Allah zai masa sutura a nan duniya lahira. Kuma bayani akan wannan magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai kasance ne akan matsaloli guda. Matsala ta farko, me ake nufi da wanda ya suturta aibun musulmi? Kalma ta as-satru a harshen Larabci, wanda Bahaushe yake cewa rufewa, kuma wannan ita ce ma'anar kalmar Larabci, tagtiyatu shay'i, a rufe wani abu shi ake cewa an masa sutura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi ma wani musulmi sutura, Allah zai masa sutura a duniya da lahira. Me ake nufi da sutura? Shine wanda ya rufe wani musulmi. Tagtiyatu shay'i, satara shay'a yasturuhu satran, ma'ana akhfahu. Idan aka ce wane ya suturta wani abu, ana nufin ya ɓoye wannan abin. Tattara bi ma'ana tagatta. Duba Maqayisul Lugha, mujallad na 3, shafin 132, Mufradatul Qur'an, littafin Ar-Ragib Asfahani, shafi na 229, Abu Sihah, littafin al-Imam al-Alim al-Allama Nasrin Ismail bin Hamad al-Jauhari, mujallad na 2, shafin 677, Nihayatu fi Garib al-Hadisi wal Athar, mujallad na 2, shafin 341.
Lisanul Arab, mujallar shafin 343. Me ake nufi da sutura a harshen Larabci? Shine at-taghtiya, ana cewa al-ikhfa, ɓoye wani abu, rufe wani abu shine sutura. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanda ya yi wa wani musulmi sutura, Allah Maɗaukaki ne masa sutura a nan duniya da lahira. Wato abin da manzon Allah yake nufi a harshen Larabci, wanda ya rufe wani musulmi, Allah zai rufe shi a duniya da kuma lahira. Me ake nufi da wannan a harshen Larabci ne? Don haka akwai bambanci ta sashin ma'ana a shari'a. Abinda manzon Allah yake nufi da rufe musulmi ba wai ka ɗinka mar kaya ne ba. Taghtiyatu uyubihi, ka rufe aibun musulmi. Musulmi yana tare da wani aibu, inda ake ce ma aibu shine abin da ɗan adam bai son a gan shi, abin da ya ɓoye, abin da ya zamanto yana da lahani na ƙasar musulmi ta bayyana gare ka sai ka rufe. Ka duba bayanin al-Imam al-Munziri a littafinsa at-Targhib wa Tarhib, mujallal na 3, shafin 237. Haka Ibn Hajar al-Asqalani mai sharhin Sahihul Bukhari yake fassaran wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don Allah ya ce man satara musliman, wanda ya yi ma wani musulmi sutura. A Fathul Bari, mujallal na 5, shafi na 97, Ibn Hajar ya ce ai ra'ahu ala qabihin, kai ne kaga musulmi yana aikata wani mummunan abu, ala qabih, duk wani mummunan abu shi ake ce mar aibu. Kaga musulmi yana aikata wani mummunan abu, falam yuzhirhu linnas, bai bayyana wa mutane abin da ya gani ba. Kaga musulmi yana aikata mummunan abu, amma ka ɓoye baka bayyana wa mutane ba har zuwa mutuwanka. Walaysa fi hadha ma yaktabi tarkal inkari alaihi fi ma bainahu wa bainahu. Ma ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sutura aibun musulmi, Allah zai suturta aibunsa a duniya da lahira, ba wai yana hana a samu nasiha ba ne ga wanda ka gan shi yana aibun mummunan abu. Nasiha daban, rufe asirinsa daban. Dan an ce ka rufe aibunsa baka fallashe shi ba. Haka al-Imam Muhammad Abdurrahman ibn Abdurrahim al-Mubarakpuri a littafin Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami'i Tirmizi, mai sharhin Sunan Tirmizi, a mujallar na 8 shafi 15, yana fassara hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man satara musliman, wanda ya suturta aibun musulmi, Allah zai suturta aibunsa a duniya da lahira. Ce fi qabihin yaf'aluhu, kaga musulmi ne yana aikata mummunan abu, abin da ake nufi da rufe aibunsa, fala yafdahuhu, kada ya fallashe shi, kasahu sauban. Idan kai haka, satarahu Allah, Allah zai maka sutura kai ma, saboda duk ɗan adam yana da inda yake da naƙasa, kai ma inda kake da naƙasa Allah zai ɓoye a nan duniya, haka nan kuma a ranar tashin kiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, a wata riwaya satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Idan aka ce a duniya da lahira, ana nufin ranar tashin kiyama, saboda wancan riwaya da take fassara wannan hadisi na Abu Huraira, saboda wannan hadisi ya taho daga sahabban Annabi da yawa, Allah ya kara musu yarda. Wannan hadisi na arba'una hadis riwaya ce ta Abu Huraira, sai hadisin Abdullah bin Umar, man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah. Haka Abdullah bin Umar ya rawaito daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Hadisin Abdullah bin Umar muttafaqun alaihi. Man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyama, wanda ya rufe aibun musulmi, Allah zai rufe masa aibunsa a ranar tashin kiyama. Kaga hadisin Abdullah bin Umar yana ƙarfafa abin da ya zo cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas har yanzu. Akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullah bin Abbas yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Ibn Majah na 2079. Abdullah bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara aurata akhihi muslim. Kaga hadisin Abdullah bin Abbas ya fassara sauran riwayoyin gaba ɗaya. Man satara aurata akhihi muslim, wanda ya rufe al'auran ɗan uwansa musulmi, satara Allahu auratahu yawmal qiyama, Allah zai rufe al'aurarsa shi ma a ranar tashin kiyama. Don haka idan aka ce wanda ya rufe aibun wani musulmi, ana nufin wanda ya rufe al'auran wani musulmi.
Al'aura shine abin da baka son a gani. Kuma hadisin yana Musnadul Imam Ahmad. Sannan akwai hadisin Uqbatu bin Amir, shi ma sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man satara mu'minan fi dunya ala auratin, wanda ya suturta wani mumini a nan duniya saboda wato wata al'aura, wani abin boyewa, wani aibu da yake tare da shi, ya gani ya rufe, satarahu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama. Allah mabuwayi da ɗaukaka zai masa sutura ranar tashin kiyama. Hadisin Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Uqbah bin Amir. Hadisin Uqbah bin Amir yana Sahihu Muslim, Kitabul Birri was Silati wal Adab, babu bisharati man satara Allah ta'ala aibahu, hadisi na 2590. Kuma akwai wata riwaya ta Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaita akan musulmi da mumini ba. Kaga misali hadisin nan da ya zo a cikin Arba'un Hadis, manzon Allah ya ce wa man satara musliman, wanda ya rufe aibun wani musulmi. Na'am, hadisin Abdullah bin Umar, wa man satara musliman, shi ma haka. Hadisin Abdullah bin Abbas, man satara aurata akhihi muslim, har yanzu musulmi ake cewa. Hadisin Uqbatu bin Amir fa, man satara mu'minan, ba musulmi kawai ba, sai ya kai darajar mumin. Amma hadisin Abu Huraira, la yasturu abdun abdan fi duniya, babu wani bawa wanda zai rufe asirin wani bawa a nan duniya, kaga ba ma musulmi kawai ba, babu wani bawa wanda zai rufe asirin wani bawa a nan duniya illa satarahu Allah yawmal qiyama, face Allah ya masa sutura a ranar tashin kiyama. Wannan ita ce mas'ala ta farko. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara kansa. Me ake nufi da wanda ya suturta musulmi? Wanda ya rufe aibun wani musulmi, wanda ya rufe al'auran wani musulmi, wanda ya ga na ƙasar musulmi ya ɓoye bai fallashe shi ba, abinda manzon Allah yake nufi nan. To a dalilin haka kai ma Allah zai rufe ma asiri nan duniya da kuma ranar tashin kiyama. Allah ka samu iya. Mas'ala ta biyu, wannan hadisin yana cikin dalilai duka sa malaman sunna suke cewa Allah subhanahu wata'ala yana son a rufe laifi. Allah yana son a rufe laifi, bai son a bayyana ta. Kuma sutura, rufe al'aura ko wani aibu yana daga siffa na Allah subhanahu wata'ala. Wannan babu shakka ya zo hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu yawa. As-satru sifatun fi'liya lillahi azza wa jalla sabita sunnati sahiha. Rufe asiri sifa ce ta aikin Allah, siffa ta aikin Allah, siffa ce ta aikin Allah. Wannan ya zo cikin hadisai masu yawa. Don haka ake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffa na rufe asiri, kuma yana da suna mai yawan rufe asiri, ne as-sittir min asma'ihi ta'ala. Yana daga sunayen Allah subhanahu wa ta'ala a ce ma Allah as-sitiru, Allah mai yawaita rufe asirin bayi ne. Dalili saboda hadisai kamar guda biyu. Na ɗaya hadisin Ya'la bin Umayya, hadisin Ya'la bin Umayya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yaktasil bil baraz. Wata rana manzon Allah ya ga wani mutum yana wanka a farfajiya, a tsakar gida, a filin Allah, yana wanka tsirara bila izare. Lokacin da manzon Allah ya ga haka, fasa'idan mimbar, shiga masallaci ya hau mimbar, hamidallah wa asna alai. Manzon Allah ya yi godiya ga Allah, ya yabo gare shi, sannan sai ya ce inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun. Lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka mai kunya ne kuma mai yawaita suturtawa. Yuhibbul haya'a wasatra, Allah yana son kunya kuma yana son a rufe al'aura. Fa idza tasala ahadukum falyastatir, idan ɗayan ku zai yi wanka sai ya suturta kansa, ya rufe kansa, ya rufe al'aurarsa. Hadisin yana Musnadul Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha hayyun sittirun, lalle Allah mai yawan kunya ne, Allah mai yawan suturta bayi ne. Fa idza arada ahadukum an yaktasila falyatawara bi shay, dan ɗayan ku yana son zai yi wanka to ya buya da wani abu, to ya rufe al'aurarsa da wani abu. Hadisin nan ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3387, kuma Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 407, tafin Irwa'ul Ghalil, mujallal na 7, shafin 667. Dalilin haka yasa aka samu malamai da suke tsanantawa game da yin rara in za a yi wanka. Wasu suna tsanantawa, wanda Ibn Hajar al-Asqalani a littafin Fathul Bari ya yanke gardama, yake cewa wa hasilu hukmi man iktasala ariyan, wanda zai yi wanka tsirara, annahu in kana bi mahallin khalin la yarahu ahadun, idan ya zama a wuri ne keɓaɓɓe ba mai ganinka, mimman ya harumu alaihi nazaru auratihi, wanda aka haramta masa ya ga al'aurarka, domin iyalinka ba a haramta mata ta ga al'auranka ba. Iyalinka ba haram ba ne ga al'auranka, don haka don kayi wanka tsirara gaban iyalinka ba laifi ba ne. Shi yasa Ibn Hajar ya ce mimman ya harumu alaihi nazaru aurati, ka keɓe a wani guri babu kowa a gurin wanda aka haramta ya ga al'auranka, halalahu zalika, halal ne ka tuɓe tsirara ka yi wanka. Lakin al-afdal at-tasatturu, sai dai abin da yafi dacewa ko da kai kaɗai ne ka sutura kanka, haya'an min Allah ta'ala, saboda jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana bi haisu yarahu ahadun ya harumu alaihi nazaru auratihi wajaba alaihi tasattur min ma'an. Amma idan ya zama kana wani guri ne wanda wani zai iya ganin ka lokacin da kake wanka, to haramun ne ka yi wankan nan tsirara. Wannan babu wani malamin sunna wanda ya taba halattawa. Shi yasa ya ce ijma'an wajaba alaihi tasatturu minhu ijma', babu saɓani a tsakanin malaman sunna akan cewa haramun ne musulmi ya tuɓe tsirara a wurin da wani zai iya ganin sa ko da ba kowa. Wannan shi ke gwada maka jahilci da kuma rashin hankali na wasu mutanen ƙauye. Mutum dan ya tafi rafi kawai sai ya tuɓe tsirara ya wanka, wani yana iya ganin ka, saboda kamar yanda buƙata ta kai ka rafin, wani kuma a daidai wannan lokaci buƙata tana iya kawo shi rafin. Cewar wurin daji ne ba a cika zuwa ba, wannan ba hujja ba ne. Shi yasa yake cewa in dai kana gurin da wani zai iya ganin ka, don haka bai kamata mutum ya tuɓe tsirara yana musulmi ya yi wanka ba, ko da a ce wurin yana kewaye ne. Abinda Ibn Hajar yake cewa, saboda la'akari da hadisai da suke kwaɗaitar da mu suturta al'auranmu, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fallahu aula an yustahya minhu, Allah shi yafi cancanta a ce an ji kunyarsa. Ashe ko da kai kadai ne akwai buƙatar ka ji kunyar Allah. Wannan dalili yasa malamai ke cewa bai dace mace ta zauda a gida kan da babu kallabi ba, saboda kan mace al'aura ne. Na'am, ko da a ce a gidan ita kadai ce, koko daga ita mijinta sai ‘ya'yanta, babu laifi, amma kan mace al'aura, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi cancanta a ji kunyarsa, ashe rufe al'auran shi ya fi dacewa. Malamai suna tsananta mutum ya bayyana al'auransa in ba a lokacin wanka ko lokacin biyan bukatarsa ko kuma lokacin tarawa da iyalin shi ba. Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya fi Garib al-Hadith wal Athar, mujallad na 2, shafin 342, ya ce abin da ake nufi da cewa Allah mai yawaita suturtawa shine as-sitir. As-sitir me ma'anar? Menene ma'anan as-sitir yanda manzon Allah ya faɗa? Inna Allah hayyun sitirun. Lalle Allah mai yawan kunya ne, Allah mai son a suturta, wato a suturta ne, a rufe al'aura. Yace min sha'anihi wa iradatihi hubbu sitri was sauni. Yana daga ainihin abin da Allah ya hukunta, yana daga wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufinsa ga bayi. Allah yana son a suturta al'aura, Allah yana son a rufe laifi. Allah subhanahu wa ta'ala yana son a rufe laifi. Akwai hadisin al-Imam Baihaqi wanda Anas bin Malik ya ruwaito. Anna Umara utiya bisarikin. Wata rana an kawo ɓarawo wajen Sayyidina Umar. Allah ya ƙara mai yarda. An kama mutum yana sata red handed. An kawo shi gaban Sayyidina Umar. Ba mafita. Sayyidina Umar ya tambaye shi, ya akai? Ce wallahi ma saraktu qattu qablaha. Wallahi ba taɓa sata ba kafin wannan karo. Sayyidina Umar ya ce kazabta, ƙarya kai. Ma kana Allah li yuslima abdan inda awwali zambin. Allah bai taɓa fallasan bawa a laifin farko ba. Allah bai taɓa yi ba. In ji Sayyidina Umar. Me dalili? Saboda cewar Annabi Muhammad, inna Allah hayyun sittir. Allah mai yawaita suturta bayi ne. Ba a ce satirun ba, ya kamata mu bambanta.
Sittirun ba satirun ba. Idan ka siffanta Allah da satirun, ka yi kuskure, babu inda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sittirun, Allah mai yawan suturta bawa ne, don haka Allah bai fallasan bawa a laifin farko. Sai na Umar ya ce, ku cire hannu, nan da na aka yanke hannu, babu uzuri, ban taɓa yi ba har da rantsuwa. Sai na Umar ya ce ƙarya kake, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ka duba littafin Ibn Hajar at-Talkhis al-Habir, mujallal na 3, shafi na 450, Ibn Hajar yana cewa isnad hadis qawiyyun, labarin yana da isnadin sa yana da ƙarfi. Dan aka ce as-sittiru, Allah mai yawaita surta bawa shine as-sittiru. Ya zo da riwaya ka kana iya faɗan kowane ka jingina ga Allah, ko ka ce as-sittiru ko kuma ka ce as-satiru. Sittir ko ka ce as-satir, amma babu as-satiru, babu wannan. As-sittir ko as-satir ya zo as-satir bi ma'ana satir, duk da cewa an kira shi as-satir yana ma'anan satirun, Allah mai suturta bawa, kamar wazanin fa'il bi ma'ana fa'ilun, rahimun bi ma'ana rahimun, an ce satirun bi ma'ana satirun, ma'anarsu guda. In ka duba littafin Ibn al-Asir, an-Nihaya fi Garib al-Hadis wal Athar, koko littafin Ibn Manzur, Lisanul Arab, Imam Suyuti. Wato waɗannan sunaye na Allah kamar kashi biyu, malamai a tarihi sun kasu kashi biyu game da as-sittiru sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ko a ce masa as-satiru. Duk wanda ka ɗauka ya inganta, babu shakka, amma akasari malamai suna ɗaukan as-sittiru da yawa, kamar masana harshen Larabci, kamar da muka ba da misali da Ibn al-Asir. In ka duba littafin sa An-Nihayat fi Garib al-Hadis wal Athar, Lisan al-Arab na Ibn Manzur, al-Imam Suyuti hashiyatuhu ala Sunan an-Nasa'i, akwai ta'aliki da al-Imam Suyuti yayi ma littafin Sunan an-Nasa'i, haka al-Imam Shawkani a littafin Nail al-Awtar. Al-Imam Muhammad ibn Abdullah Tibi yana cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala tarikun lil qaba'ihi satirun lil uyubi wal fada'ihi. Allah subhanahu wa ta'ala baya son munanan halaye, sannan Allah yana suturta aibu. Allah baya fallasan bawa, yuhibbul haya'a, don haka Allah yana son kunya, wa tasattura min al-abdi, Allah yana son bawa ya suturta kansa, li'annahuma khaslatani tukfdiyani bihi ila takhalluqi bi akhlaqillahi ta'ala. Da kunya da rufa asiri, rufe al'aura, rufe asiri, da kunya da rufe asiri, waɗannan siffofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin nan yana cewa duk mutumin da ya ɗauki waɗannan siffofi guda biyu ya yi aiki da su, za a wayi gari yana tare da wasu halaye bi akhlaqillahi, halaye irin na Allah subhanahu wa ta'ala. In ka duba Mirqatul Mafatih, mujallal na 2, shafin 137, da Hashiyatul Imam Nuruddin bin Abdul Hadi As-Sindi, Hashiyatul Imam As-Sindi ala Sunan An-Nasa'i, mujallal na farko, shafin 200. Haka al-Imam Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti a sharhin da yayi ma Sunan Ibn Majah, a mujallal na farko, shafin 240. Haka ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ma yi magana akai, wato ɗayan biyu, ko dai Allah as-sitiru ko kuwa Allah as-satiru. Ibn al-Qayyim ya ɗauki as-satir. In ka duba littafinsa da ake kira Al-Kafiyatu Shafiya, Nuniya ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 2, shafi na 80, yana siffanta Allah, ya ce wa huwal hayyu falaysa yafdahu abdahu inda tajahuri minhu bil isyani, lakinnahu yulqi alaihi sitrahu, fa huwa satiru wa sahibul gufrani, fa huwa satiru wa sahibul gufrani. Kaga Ibn Qayyim ya ɗauki sunan Allah as-satir, fa huwa satiru wa sahibul gufrani, wa huwa al-hayyu, Allah mai kunya, falaysa yafdahu abdahu, don haka bai fallasan bawa, bai fallasan bawa inda tajahuri minhu bil isyani, a lokacin da bawa ya bayyana sabo gare shi, lokacin da bawa ya bayyana sabo gare shi, Allah bai jin haushi sai ya fallashi bawa. A'a, saboda me? Saboda Allah yana da siffa ta kunya. Allah yana da kunya, don haka koda ka yi rashin kunya ga Allah, ka saba ma Allah, to Allah ba zai fallashe ka ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wannan shine ma'anan siffa ta kunya ga Allah. Lakinnahu yulqi alaihi sitrahu, sai dai ma ka nuna wa Allah rashin kunya har ka saba mar, baka yi tunanin yana ganin ka ba a inda ka buya, Duk da haka sai Allah ya daɗa rufe asirinka, ka gama laifin a ɓoye babu wanda ya sani. Kaga ya ji kunya sannan ya daɗa rufe maka asiri, shine sai ya ce to tunda Allah yana haka fa huwa satiru wa sahibul gufrani. Kaga ya samu wannan siffa ta mai suturta bawa wa sahibul gufrani, sannan kuma Allah mai karɓan gafara ne. Saboda haka komai yawan laifi da kai ma Allah, ranar da ka ce Allah ya gafara maka sai ya yafe ma. Kaga Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ɗauki siffa ta Allah as-satiru. Haka nan al-Imam al-Munawi mai sharhin Jami'us Sagir a littafinsa Al-Faidul Qadir ya ɗauki as-sitiru, wato wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in ka ce as-sitiru da kuma as-satiru kayi daidai. Akwai wani abin mamaki da ya auku. Marigayi Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala yana ba da labarin kansa, ita akwai wata rana yana tafiya sai hatsarin mota. Dai hatsarin mota, mota ta kife da shi. Mutanen ƙauye suka taho, ya sataru, ya satiru, abin da suke faɗa kenan, wato suna roƙon Allah ya agaza kar Albani ya mutu, mota ta kife a kansa. Ya sattaru, ya satiru, kaga duka dai babu wanda ya dace da daidai ko? Shi kuma yana kwance mota na kansa yana cewa ƙulu ya sitiru, ku riƙa cewa ya sitiru, ya satiru. Shi fa mota na kansa amma yana musu gyara kuskuren da suka yi saboda sun siffanta Allah da sunan da bai dace da shi ba. Kar ku ce ya sattaru, ya satiru, a babu waɗannan. Ku ce ya sittiru ko ya satiru. Wannan su suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son suturtawa game da aibu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan dalili yasa aka samu hadisin Abdullah bin Umar wanda yake cewa lam yakun Rasulullah ya da'u haula ida awati hina yumsi wa hina yusbih. Manzon Allah bai taba, in ji Abdullah bin Umar, manzon Allah bai taba barin addu'an nan ba duk safiya kuma duk yammaci, hina yumsi wa hina yusbih. Manzon Allah bai taba barin, saboda haka ya kamata mu riƙe. Lam yakun Rasulullah ya da'u haula da'awati hina yumsi wa hina yusbih. Duk yammaci kuma duk safiya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi wannan addu'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin Allah, ya fi mu sanin Allah. Tunda manzon Allah ya gaya mana rufe asiri yana daga siffar Allah, kuma manzon Allah ya gaya mana yuhibbu sitra, Allah yana son a rufe asiri. Saboda haka tunda manzon Allah ya san abin da Allah yake so, sai yake roƙon Allah ya bashi wannan dama. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Ya Allah, ka rufe al'aurata, ustur aurati, saboda abu ne wanda Allah ke so, siffa ce tashi. Ya Allah, ka rufe al'aurata, ka rufe na ƙasa na, ka rufe aibuna, wa amin rawati, kuma ka natsar, ka ba da amana, ka kwantar da fargabana, abin da yake tada hankalina, Allah ka kawar min. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bari ba, in ji Abdullahi Ibn Umar, baya barin wannan addu'a. اللهم استر عوراتي وآمن روآتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 574, wanda malaman suna ke cewa in kana neman rigakafi na tashin hankali to wannan addu'a zaka riƙe. Rigakafi, kana neman kariya ta Allah, to ka riƙe wannan addu'a kamar yadda Abdullah bin Umar min sunna ma yahfizu min ad-durr. Duk abin da ya zama kana tsoron sa na cutarwa, to in ka dawo ga sunnar Annabi zaka samu. Duk wanda ya riko da wannan addu'a Allah zai masa kariya akai. Allah yana son suturta aibu, shi yasa Annabi yake roƙon sa Allahumma sutur aurati wa amin rawati. Allahumma sutur aurati wa amin rawati. Ya Allah, ka rufe al'aurata, ka rufe asirina, shine sur aurati, ka rufe asirina, ka rufe al'aurana, ka rufe na ƙasana, ka rufe aibuna, kada ka tona asiri. Wa amin rau'ati, kuma ka kwantar da fargabana, tashin hankalin da ke damuna Allah ka kwantar da shi. Wanda duk ya riƙe wannan to ana masa fatan Allah zai bashi garkuwa. Allah ya samu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana Allah bai son a bayyana laifi. Allah subhanahu wa ta'ala bai son a bayyana laifi. Saboda ai babu yadda za a yi wanda ke da siffa ta As-sittiru, ya zama kuma yana son a bayyana laifi. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani zaka ga ya taho da wannan tsari. Allah yana rufe asirin bayi, Allah yana da kunya, Allah bai son a saba mar a fili. A suratul Nur aya ta 19, innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, an tashi'a, an tantashira al-fahisha fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Saboda Allah bai son alfasha, Allah bai son alfasha, Allah bai son saba mar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to waɗanda suke son alfasha ta yaɗu, waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a tsakankanin masu imani, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi, ba wai a lahira kawai ba, daga duniya Allah zai fara yi musu azaba. Wannan dalili yasa dole ne mu binciki halayenmu. Idan musiba ta auku, babban abu shine a nisanci laifi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai ce a lahira zai musu azaba kaɗai ba, lahum azabun alimun fi duniya wal akhirah. Duk wanda ke son alfasha ya yaɗu a tsakanin al'umma, to yana da azaba nan duniya da lahira. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu. A misali, tunda mun karanta Allah mai kunya ne, Allah mai rufe asiri ne, sai ya zama wani kafiri da kafira sun shiga ɗaki sun yi zina, ba su ji kunyar Allah, haka ne ko? Ba su ji kunyar Allah ba, suka yi zina. Sai aka samu wanda ya ɗauki wannan zinan a bidiyo, aka samu wanda ya ɗauka, sai ya zama aikinka shine rarrabawa musulmai wannan alfasha. Kaga mutum ya shiga ƙarƙashin wannan aya, babu wani tawili. Mutumin da ya zama aikinsa shine wato rarraba fina-finai na batsa, abin da ya shafi alfasha, wallahi ba zai bar duniya ba sai ya gamu da bala'i. Wannan ba ni nake faɗi ba, Allah ne karanta wannan aya, innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha, masu son alfasha ta yaɗu, lahum azabun alimun fid duniya wal akhirah. Daga duniya mutum sai ya gamu da bala'i kafin ya je lahira. Da wanda zai buga mujalla ta batsa, da wanda zai rubuta labari na batsa, babu shakka duk wanda ya aikata waɗannan, inda burinsa shine a samu yaɗuwan alfasha, to babu shakka wanda yana cikin fitina. Hatta labari, kar ka ɗauka labari mara kyau idan ka yaɗa shi baka da laifi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa aya ta 148 ya ce la yuhibbu Allahu al-jahara bisu'i min al-qawl. Allah bai son magana ma mara kyau a bayyana ta, bai son magana mara kyau a bayyana ta. Fa kullu man ma kana sayyi'an min al-qawli fal jahru bihi la yuhibbu Allahu azza wa jalla. Duk abin da ya zama magana ce mara kyau, yaɗa wannan magana haramun ne ga musulmi. Idan yana yaɗa shi, yana jawo ma kansa fushin Allah da bala'i kafin ya bar duniya. Duk abin da ya zama mara kyau ne, to ka daina. Shi yasa aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai leƙen fitina zai gamu da ita kafin ya bar duniya. Babu shakka haka ne. Duk wanda ya zama burinsa ya leƙa ya gani abin da ake aikata, ko da wannan abu ya saba ma Allah, ya zama sabon Allah, to babu shakka yana tare da fushin Allah. Li'anna hadha fihi nashr lirrazila bainal ibad. Yaɗa alfasha a tsakanin bayi yana daga abin da Allah bai so. Tunda an ce mana Allah mai kunya ne, Allah mai rufe asiri ne, ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya fito ne ya ga wani mutum yana wanka tsirara. Manzon Allah ya hau minbari yayi huɗuba ga musulmai, ya ce musu ko da wanka mun zai ya suturta kansa, wanda wanka ne kurum, bare kuma ya zamanto alfasha ce mutum yake yadawa. Ka auna da mutumin da ke amfani da laptop yana ɗibar waƙa, ai sana'a sama kenan, waƙa ce zai riƙa ɗurawa a wayoyin mutane, shi aikinsa kenan, ana bashi kuɗi yana cin abinci, yana yaɗa me alfa, yana yaɗa alfasha fil lazina amanu, a tsakanin masu imani. Mai Allah ya ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Saboda haka laifi in yayi yawa sai mu duba tsakaninmu da Allah mu gyara. Mas'ala ta uku, abu na farko shine musulmi ya rufe asirin kansa. Musulmi ya rufe asirin kansa kafin a kai ga rufe asirin wani. Wannan shine matakin farko. Min abgabil mukhalafa li hadha satri, da aka ce Allah mai suturta bayi yana son a suturta, abu na farko shine ka suturta kanka kai kanka. Idan ka aikata wani laifi, kar ka yadda wannan laifi ka fallasa shi, kar ka yadda ka fallashi wannan laifi. Kai ka aikata laifin, kar ka yadda ka fallasa. Akwai hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, yana Sahihul Bukhari, kitabur Zuhd war Raqa'iq, Kitabu Zuhudi war Raqa'iq, babu nahyi an hatkil insan sitar nafsihi, da kansa ya keta huruminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Duk al'umma ta Allah zai yafe musu a kiyama, amma banda mai tona asirin kansa. Illa al-mujahir. Al-mujahir shine wanda zai tona asirin kansa. Annabi ya ce wa inna minal majanna, alama ce ta rashin hankali, an ya amalar rajulu bil laili amalan, da daddare mutum ya aikata wani aiki mara kyau, Allah ya rufe asirinsa babu wanda ya gan shi, summa yusbihu, gari ya waye, wa qad tarahu Allah, Allah ya masu sutura, fa yaqulu, amma sai ya riƙa cewa ya fulanu, kaiwa ne, amiltul bari hata kaza wa kaza, jiya na yi kaza da kaza. Lokacin da ya aikata ba wanda ya gani, Allah ya rufe asirin, amma da kansa yake faɗa ya aikata kaza. Matuƙar wannan abu ba kyau, sata ne, zina ce, duk wani abu na saɓon Allah wanda za ka aikata shi a ɓoye ya zama daga baya kana faɗa, babu shakka kana cikin waɗanda Allah bai gafarta musu. Manzon Allah ya ce wa qad bata yasturuhu rabbuhu, ya kwana mahalicinsa yana mai sutura, wa yusbihu yakshifu sitarallahi anhu. Gari na wayewa sai ya yi suturar da Allah ya mar ya watsar, baya buƙata, don haka yana tona asirin kanshi. Misali a nan shine mutumin da zai yi zina da mace. Akwai wani bayani na rashin hankali, fatawa ta rashin hankali da wasu badawa, wa idan mutum ya yi zina da matar aure, Allah ba zai gafarta masa ba sai ya sai sabuwar wuka dal a wasa ta, ya kira mijin ya ce zo mu tafi yawo, su je dajin Allah kururuwar ka banza, sai ya bashi wukan ya ce to wane ga abin da ya faru tsakanin shi da matarsa, saboda ko dai ya yafe ko ya kashe shi. Idan mijin ya yafe shi kenan ya yafu a wajen Allah. Ban sani ba ko ka taɓa jin wannan. Babu shakka wannan ƙarya ce, babu ita a sunnar Annabi Muhammad. Ya za ka yi ka haɗa da wancan hadisi na manzon Allah cewa wanda Allah ba zai yafe mar ba shine wanda ke fallasan kanshi. Wa qad bata yasturhu rabbuhu, ya kwana Allah ya rufe mai asiri lokacin da ya aikata laifin babu wanda ya gani, Allah ya rufe asirinsa. Wa yusbihu yakshifu sitrallahi anhu, gari na wayewa sai ya yi suturar da Allah ya masa, rufin asirin da Allah ya mar, ya ce bayi buƙata. Bare zai yi wuya mijin da aka bashi sabuwar wuka a daji irin wannan ya ƙyale ka ko? Me ya kamata? Duk mutumin da ya yi zina, kowace irin zina, Allah bai fallashe shi ba, abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisin nan. Yayi ta neman gafaran Allah, yayi ta ayyuka na alkhairi, innal hasanati yuzhibna sayyi'at, yayi ta neman gafaran Allah, ya tuba ya bar wannan laifi har zuwa mutuwansa, kuma kar ya gaya ma kowa har abada. Wannan shine abin da sunnar Manzon Allah ta karanta da mu. In ka duba Fatawa Lajna mujallal 22 shafin 37. Haka ma sata, mutumin da ya saci kayan wani, idan ka saci kayan wani, haramun ne ka zo ka ce wani na taɓa satan dukiyarka amma ga ita yanzu ni imani ya shige ni. A ka fallashi kanka, an samu tufka da warwara, babu imani. Wanda ya fallashi kansa bai yi imani da manzon Allah ba. Haramun ne ka fallashi kanka. Ya za ka yi? Na'am, dole sai ka dawo mar da haƙƙinsa. To ya za a yi ka dawo da haƙƙin? Sai ka zo ka ce wani ga wata kyauta. Malamai suka ce eh, kyauta ce a gurinka, a wajen Allah ka biya, babu laifi, ka dai dawo da haƙƙin ko? Dama 10,000 aka ɗauka, an dawo da 10,000, buƙata ta biya. Kana iya bayarwa da sunan kyauta, kana iya bayarwa da sunan sadaka. Abin da ake so dukiyar ta dawo hannun mai ita shine kawai. Sannan kai ta neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan in ka duba wallajina fatawa islamiyya mujallal na 4 shafin 102. Wannan shine abin da ya dace da hadisai waɗanda suka karanta da mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Muhammad bin Ahmad as-Safarini a littafin Giza'ul Alba sharhi Manzumatul Adab mujallal na farko shafin 262 ya ce fayundabu lil muslim, fayundabu lil muslim, ya kamata ga musulmi, iza waqa'at minhu hafwatun, idan wata jaraba ta same shi, dan sabon Allah jaraba ne, aw zallatun, ko aka samu santsi ya ɗebe shi ya aikata wani laifi, abin da ya kamata an yastura ala nafsihi, ya suturta kansa, wa ya tuba bainahu wa bain Allah azza wa jalla, ka tuba tsakaninka da Allah, wa Allah ya rafa'a amrahu ila sultan, har ma ka gaya ma sarki kayi kaza dan a jefe ka, wala yakshifu li ahadin ka'inan ma kana, kar ka gaya ma kowa ka taba wannan sabo na Allah, kar ka gaya ma kowa ka taba aikata wannan laifi. Li'anna hadha min isha'ati fahisha, domin in kai haka, idan kai haka, to sharrin da zai biyo baya yafi alkhairinsa yawa.
Sharrin da zai biyo baya ya fi alkhairinsa yawa. Ka je ka ce ka yi zina da matar wani, to farko tukuna auren ma ya shiga matsala. Sannan akwai tuhuma a kanka, don dole sai ka ba da hujja akan abin da ka faɗi. Wannan aikin da ka aikata ya saba ma abin da ayar Alƙur'ani ta yi umarni. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Kaga kenan abin da zaka aikata zai zama isha'atul fahisha allati tawa'ada ala fa'iliha, wanda Allah subhanahu wataala yayi alkawari duk wanda ya yada alfasha a tsakanin masu imani, to babu shakka wannan yana da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da lahira. Don haka in ka fito ka ce kayi zina, ikirari da cewar kayi zinan yaɗa alfasha ne a tsakanin mutane, don akwai wanda ke ganin darajanka, wanda zai ce a idan mutum kamar wani zai yi zina, to mu kuma me muke jira? Saboda wani yana auna imaninka da cewar wato yana da yawa, da zaran an ce masa wane ya faɗi kaza ko ya aikata kaza, to shikenan alfasha ta yaɗu cikin al'umma. Wannan yana cikin littafai da dama, kamar misali Dalilul Falihin, sharhin Riyadus Salihin, mujallal nabi shafi na 29, Al'adabu Shar'iyya, mujallal na farko shafin 267, har littafin Al'azkar na al-Imam Nawawi shafin 567, da Jawahirul Iklil mazhabar al-Imam Malik rahimahullah, mujallal nabi shafin 289, da littafin Mughnil Muhtaj, mujallal na shafin 150. Waɗannan littafai in ka duba duk zaka ga wannan hukunci shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad, musamman saboda akwai hadisin da manzon Allah yake cewa ijtanibu hazihi alqazura, ku nisanci wannan kazanta, saboda na kazanta ce, ku nisanci wannan kazanta, ji manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman alamma, wanda har ya aikata zinan, falyastatir bi satirillah, sai ya suturta kansa da suturan da Allah ya masa, wal yatub ila Allah, ya tuba ga Allah kawai, in ji Annabi. Idan har mutum ya kai ga aikata zinan kuma Allah ya mai sutura, to wannan sutura da Allah ya masa ya karɓa, ya tuba ga Allah, ya bar abin tsakanin shi da Allah. Sai manzon Allah ya ce fa inna man yubdilana safhatahu, duk wanda ya miƙo wuyansa gare mu ya ce ya yi zina, magana ta ƙare, nuqim alaihi kitaballah, za mu tsaye da hukuncin littafin Allah a kansa. Idan bai taba aure ba bulala, ko in ko ya taba a jefe shi. Amma kafin nan fa, idan dai asirinka bai tonu ba, abin da manzon Allah ya kwadaitar da mu shine ka yi amfani da wannan sutura da Allah ya maka, ka rufa wa kanka asiri. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Munawi ya yi sharhi a kansa a littafin Faidul Qadir, mujallal na farko shafin 155, yana cewa isnadul hadisi jayyidun. Ibn Sakan ya ce hadisin ya inganta, da al-Imam Daraqutni in ka duba Silsilatu Sahiha hadisi na 663. Mas'ala ta huɗu, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana cewa duk mutumin da ɗabi'arsa ita ce fallasan aibu na mutane, wannan mutumin yana tare da fallasa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk zai ki rufe asirin mutane, to babu shakka Allah zai fallana shi. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ya ma'ashara man amana bi lisan wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi, ya ku taron waɗanda suka yi imani da harshe kawai. Ga maganar Annabi akwai tsanantawa. Ya ku taron waɗanda suka yi imani da harshe kawai, wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi, imanin bai shiga zuciya ba. La tagtabul muslimina, kada ku riƙa gulman musulmai, wala tatabba'u awratihim, sannan kada ku riƙa bin al'auran musulmai kuna ƙoƙarin gano sirrin. Fa innahu man ittaba'a awratihim tatabba'a Allahu awrat, duk wanda zai riƙa bi yana bincike ina wane ke da naƙasa, to shi ma Allah zai bi aibunsa. Man tatabba Allahu awratahu, duk wanda Allah ya bi aibunsa kuwa, yadahuhu fi baitihi, Allah sai ya kunyata shi a gidansa. Wanda shine al'adar mutane a yau, musamman 'yan siyasa. Fallasa sai an bi tarihinka ko inda duk kake da wani abin kunya a ɗauko, in ma ka taɓa tuba sai an nuna wa duniya cewa kai mutumin banza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatabba'u auratihim, kada ku riƙa bin al'auran mutane.
Tonon abin da ya riga ya wuce, tonon abin da ya riga ya wuce. Ɗan adam yana da taurari da yawa, in ji malama mamaki wani lokaci mu yi magana a kai. Akwai tauraro na ƙuriya, abinda ake nufi da tauraro wata rayuwa ce. Rayuwar ɗan adam an yi ta gaba-gaba. Akwai ƙuruciyarsa, ƙuruciya wata rayuwa ce daban, in ya wuce ta ya wuce. Saboda haka wanda ke ƙuruciya in ya aikata wani abu sai ka ɗauko shi ka hito da gaban jama'a. Ai ƙuruciya wata rayuwa ce daban, ake cewa ai ƙuruciya tauraro ne da ya riga ya ɓuya saboda lokacinsa ya wuce. Ba abin mamaki ba ne a samu wani ya aikata wani abu yana ƙuruciyarsa, amma daga baya ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan al'adar mutane ne a yau, babu shakka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili ya hana, la tatabba'u auratihim, kada ku riƙa bin al'auran mutane kuna ƙoƙarin bankaɗowa, haramun ne, haramun ne. Kuma wannan shine har kuɗi ake biya ko wace makaranta yayi aje a bincika duk inda rekod yake sai an nemo. To shin dan fursuna baya zama mutumin ƙwarai? Ga Annabi Yusuf alaihi salam bai yi zama a fursuna ba, ya yi zama fursuna, kuma annabin Allah ne. Ba abin mamaki ba ne ma a samu mutum ya aikata laifin, tunda shi Annabi Yusuf alaihi salam ba laifi ya aikata ba. Ana iya samun mutumin banza daga baya ya zama mutumin ƙwarai. An samu magabata waɗanda a ƙuruciyarsu sun yi abin kunya, amma daga baya Allah ya shiryar da su, suka zama tun malamai waɗanda ake koyi da su a duniya tsawon tarihi. Don haka haramun ne ka riƙa bin sirrin ɗan adam, musamman musulmi, kana neman ka gano meye bayan. Ba sharaɗi ba ne ya zamanto farkon ɗan adam shine ƙarshensa, yana iya canzawa. Allah ya samu gane. Don haka idan laifi yana ɓoye mutum ya bi shi sai ya tono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tatabba Allahu auratahu, shi ma haka Allah zai bi al'aurarsa. Wa man tatabba Allahu auratahu yafdahuhu fi baitihi, Allah sai ya kunyata mutum. Akwai hadisin da yake sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4879, kuma sahihu Targhib hadisi na 2340, hadisin Abdullah bin Abbas banda ya wuce mun yi bayani a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man satara aurata akhihi muslim, wanda ya rufe al'auran dan uwansa musulmi, satara Allahu auratahu yawmal qiyamah, Allah ya rufe al'aurarsa a ranar tashin kiyama, wato aibunsa na ƙasa. Sai manzon Allah ya ce wa man kashafa aurata akhihi muslim, duk wanda ya bankaɗo al'auran dan uwansa musulmi, kashafa Allahu auratahu, Allah sai ya bankaɗo al'aurarsa shi ma, hatta yafdahuhu fi biha fi baitihi, har sai Allah ya kunyata shi a gidansa. A gidansa nan malamai ke cewa daga nan duniya Allah zai fara kunyata mu a cikin gidansa, sai an waye gari ‘ya'yansa ba sa ganin darajar shi. Allah ya kare mu. Shi yasa ya ce hatta yafdahu biha fi baitihi, hatta a gidanka sai Allah ya kunyata ka. Dalili, saboda ka tono asirin wani, tunda ka bankaɗo asirin wani, kai ma sai Allah ya bankaɗo naka. Ga waɗanda kake jin nauyi, waye waɗanda ka fi jin nauyi a duniya? Su ne ‘ya'yanka. Saboda kakan goye ma ɗanka mummunan abu da kake aikatawa don kada ya koyi, sai Allah ya kunyata ka gaban ‘ya'yanka. Wannan yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2079. Akwai hadisin al-Imam al-Bukhari da kuma Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, yana cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin da muka karanta, inna Allah yudnil mu'min, a ranar alqiyama Allah zai matso ga mumini, fa yaba'u alaihi kanafahu, ya dora mar alkanafinsa, wa yasturhu, ya mai sutura ranar tashin kiyama kenan. Yaushe ne Allah ke mabawa sutura a ranar tashin kiyama? Shine a filin hisabi. Ranar da Allah yake mabawa sutura, ya masa tambaya, a ta'arifu zamba kaza, ka san laifi kaza, a ta'arifu zamba kaza, ka san laifi kaza da kai? Fa yaqulu, zai ce na'am ay rabb, hatta idza qarrarahu bi dhunubihi, ya tabbatar mai da laifukansa, wa ra'a fi nafsihi annahu halaka, mutum yana ganin ya halaka. Qala, sai Allah ya ce masa satartuha alayka fid dunya, a lokacin kana duniya na rufe wannan laifi da kai min, wa ana aghfiruha laka al-yawma, a yau kuma zan gafarta maka. Fa yu'ta kitabu hasanati, sai a bashi littafin kyawawan ayyukansa. Kaga Allah ya mai sutura a ranar tashin kiyama, kamar yanda ya masa sutura a duniya. A duniya lokacin da mutum ya saba ma Allah, Allah ya rufe asirinsa. To haka a lahira kuma Allah zai rufe asirinsa idan ya kyautata tuba ke, idan ya kyautata tuba. Saboda haka wannan hadisi yana da kima ƙwarai da gaske. Abin da ke gwada kimarsa shine labarin Ata'u bin Abi Rabah, wani babban tabi'i, Allah madaukake masa rahama, yana cewa akwai lokacin da Abu Ayyub al-Ansari Ya bar Madina, ya tashi daga Madina musamman ya taho Misra, ya taho Egypt. Sahabi ne Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da manzon Allah ya hijira. Ila Uqba bin Amir, ya tafi gurin Uqba bin Amir, shi ma sahabi ne. Wa huwa bi Misra liyas'aluhu an hadisin sami'ahu min Rasulillah, yana so ya masa tambaya akan wani hadisi wanda shi Abu Ayyuba ya taba ji, amma a wannan lokaci su biyu suka rage a duniya waɗanda suka ji wannan hadisin. Su biyu suka rage a duniya waɗanda suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. In ji Atawa bin Abi Rabah yana cewa lam yabqa mimman sami'ahu min Rasulillah gairuhu wa gairu Uqba, in banda Abu Ayyuba sai Uqbatu bin Amir, su kadai ne suka saura daga cikin sahabbai waɗanda suka ji wannan magana daga bakin manzon Allah. Saboda haka Abu Ayyub al-Ansari yana so ya tabbatar da magana, yana so ya tabbatar da magana haka ne, saboda tsawon shekaru kamar yana neman ya manta. Musamman ya taho Misra saboda kawai hadisi guda na manzon Allah. Allah ya kara musu yarda. Lokacin da ya iso Misra, a ta manzila Maslama bin Makhladin, ya sauka gidan gwamna na Amir Misra Maslama bin Makhlad. Da ya kawo ka, abin da ya kawo ni kawai shine in ga sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Uqbatu bin Amir. Fa ukhbira bihi Maslama fa ajjala fa kharaja ilayhi fa anaqahu. Labari yana isa gare shi ga abin da ya kawo shi gari. Lokacin da ya isa gidan wannan gwamna na Misra a wannan lokaci, Maslama bin Makhlad, sai masa ga sahabin manzon Allah fa ya fito, ya iso, sahabin manzo ya iso gari, gashi nan kofan gida. Akwai labarin da aka yi cewa an samu jayayya ma tsakaninsa da dogarai. Dogarai suna ƙoƙarin hanawa har da ya ji murya ya ce ya akai, ce wani ne ya taho yana bukatan ganinka. Yana lekowa sai ga sahabi ne na manzon Allah, don haka yana huwa sai ya rungume shi. Ma ja'a bika ya Aba Ayyub, me ya kawo ka garin nan babban sahabi? Kala sai ya ce ib'ath man yadulluni ala manzili Uqba, na zo na sauka gidanka, kai ne shugaba, amma abin da nake buƙata da gare ka, haɗa ni da wanda zai kai ni gidan Uqbatu bin Amir. Kaga kenan ba ma shimfiɗa yake nema ba, ka haɗa ni da wanda zai kai ni gidan Uqbatu bin Amir sahabin manzo. Qala fa ba'asa ma'ahu man yadulluhu ala man Uqba, sai ya haɗa shi da wanda zai kai shi gidan Uqbatu bin Amir. Fa ukhbira bihi Uqba, suna zuwa ƙofar gida aka ba da labari ga Uqba a cikin gida, ai ga sahabin manzon Allah Abu Ayyub al-Ansari ya iso Misra. Fa kharaja ilaihi fa anaqahu, yana fitowa ya rungume shi, wa qala ma ja'a bika ya Aba Ayyub, me ya kawo ka garin nan Abu Ayyub al-Ansari? Yace hadisun sami'tuhu min Rasulillah, wani hadisi ne wanda na ji shi manzon Allah ya faɗa, lam yabqa ahadun mimman sami'ahu minni gairi wa gairuka. Amma a duniyan nan ba wanda ya saura a yau daga sahabbai waɗanda suka ji wannan magana daga bakin manzon Allah daga ni sai kai, ina son in tabbatar da wannan magana, in tantance abin da ya kawo ni garin nan kenan. Kala sai ce akan me? Ce maganan sutura gabawa wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi. Sai ya ce na'am, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man satara mu'minan ala khizyatin, wanda ya mumini sutura akan wani abin kunya, shine khizya. Mumini yana aikata wani abin kunya, mumini yana aikata wani abin kunya. Karka ɗauka mumini bai sabon Allah, yana yi, sai dai tsoron Allah ya fi rinjaya akan sabon Allah. Mumini yana aikata wani abin kunya da ka gani sai ka rufe masa asiri. Manzon Allah ya ce satarallahu alaihi yawmal qiyama, wanda ya haka Allah zai mai sutura a ranar tashin kiyama. Abinda na ji manzon Allah ya faɗa lafazin nan. Qala lahu Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya sadaka, ka faɗi gaskiya, dama abin da na zo in ji kenan. Sun man sarrafa ya ce sai an jima ya kaga ko zama ba a yi ba. Ya bar Madina ya zo Misra saboda ya tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa. Ana gaya mara ya juya, ba zama a'a babu. Sun man sarrafa Abu Ayyuba ila rahilatihi, ya hau kan raƙuminsa, farakiba haraji'an ila Madina, ya kama hanyar Madina. Saƙon gwamna, kyautar gwamna ta iso gidan Uqbatu bin Amir, aka ce mar ai bako ya bar gari. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 2341, Sahihul Jami', Sahihul Targhib, hadisi na 2336. Kaga yana gwada cewa duk mutumin da ya suturta bawa, Allah yana mai sutura, wanda ko ya fallashi bawa, To Allah yana fallasansa a ranar tashin kiyama. Mas'ala ta biyar, wani irin laifi ne ake rufe wa mumini? Wani irin laifi ne ya kamata rufe, ka rufe asirin mutum saboda yana aikatawa? Malamai suna cewa as-satru huna amun la yataqayyad satr al-badani faqat. Duk wani laifi da kaga musulmi yana aikatawa, ka rufe mai asiri. Satrul ma'anawi, satrul badani, sutura ta jiki da sutura ta ma'ana. An ce sutura ta ma'ana, ana nufin sutura na ɓoye. Sutura na ɓoye shine ka ji ana zagin mutum, kai ka yi ƙoƙarin wanke shi, ka mai sutura. Ya wani ai mutumin banza ne, ka abu ku dai san halin kirkin shi ba. Kai ka sani, eh kware ko barin gaya muku. Kaga ka mai kariya, ka yi garkuwa, ka dakatar da wani babi da aka buɗe, wata ƙofa da aka buɗe na ɓatanci ga wannan, sai ka dakatar da ita. To wannan kayi mai sutura, amma suturan nan al-ma'anawi shine ka hana abin da zai iya kasancewa aibantawa ne ga wannan mutumin, ko kuwa ya kasance yana aikata wani laifi, kai mai sutura a kai, wannan ba laifi ne, babu shakka. Kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa sharhin hadisin da muke karantawa, Arba'un Hadis, juz'i na 16, shafin 135, ya ce wa amma satrul mandubu ilai, sutura da ake kwadaitarwa musulmi yayi, rufa asiri da ake so musulmi yayi ma wani, fal muradu bihi as-satru ala zawil hayati wa nahwihi, mutanen ƙwarai, mutumin da ba a san shi da shaidar banza ba, kwatsam sai ka gan shi yana aikata wani laifi, mimman laysa huwa ma'rufan, ba a san shi bil aza wal fasadi, ba a san shi da cutarwa ba, ba a san shi da fasadi ba, da ka gan shi sai ka rufe asiri. To wannan shi ake nufi. Duk wanda ka gan shi yana aikata wani laifi, ya kasance mutumin bai shahara cikin al'umma da cewa mutumin banza ba ne, to ya kamata ka ɓoye, kar ka faɗa. In ka duba Al'adabu Shar'iyya, littafin Ibn Muflih, almajirin Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, a mujallar na farko, shafin 235. Haka Ibn Rajab al-Hanbali yake, Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa sharhin hadisin a cikin Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 95 bakwai, ya ce wal inkaru fi ma'asiyatin qad hasala talabbusu biha. Al inkaru fi ma'asiyatin qad hasala talabbusu biha. Akwai abubuwa guda biyu: rufin asiri, nasiha, su ne wajibai da suke kan musulmi idan ya ga wani yana aikata abin da bai dace ba. Ka ga wani musulmi yana aikata abin da bai dace ba, abubuwa biyu ne suke kanka. Na ɗaya, nasiha. Yaushe ne yake wajaba ka yi mai nasiha? Qad hasala talabbusu biha, an riga an gama laifin, an riga an gama laifin. Wane ya riga ya yi sata, ko ya riga ya yi zinan, ko ya riga ya sha giya, wanda shine lokaci da ake buƙatar kai mai na, wato ya riga ya aikata wannan laifin. Fa yajibul inkaru alaihi, lokacin za ka yi mai nasiha, wannan wajibi ne a kanka, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Wa illa rafa'ahu ila al-hakim. Wa laysa min al-ghiba al-muharrama, bal min an-nasiha al-wajiba. Kawo fallasan wannan mutumi saboda kin ɗaukan nasiha ba laifi ba ne, yana daga babi na nasiha. Amma idan yana aikata laifin ne a wannan lokaci, ba a yi wa mutum nasiha. Ba a yin nasiha ga mutum a lokacin da yake sabon Allah. Me ake yi? Sutura. Allah ya sa mun gane abin da Ibn Hajar yake bambantawa tsakanin al-inkaru wa satru, tsakanin suturta wannan da kuma nasiha gare shi. Wannan yana kwadaitar da mu ya kasance tsakaninmu kenan akwai kyakkyawar fahimta, ya zama akwai tausayin juna, akwai sanin kimar dan uwa. Kaga wani yana laifi, baka fallashi ba. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana gyara zamantakewar al'umma. Allah ya samu iya ganewa. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana misalin nasihar da ta auku. Ra'a Isa alaihi salam rajulan yasriqu. Wata rana Annabi Isa ya ga wani mutum yana sata, yayi sata. Lokacin da mutumin ya sata, sai ya ce mar: "Ya fulanu, asarakta? Wani, kayi sata?" Yana nufin nasiha gare shi kenan, tunda ya riga ya yi satan. Nasiha Annabi Isa alaihi salam ya masa: "Ya za ka yi sata, bawan Allah?" Sai ya ce: "La wallahi ma saraktu, na rantse da Allah ban yi sata ba." Annabi Isa ya ce: "Amantu billahi wa kazzabtu basari, na yi imani da Allah da ka rantse da shi, na ƙarya idanuna." Ya riga ya isar da wajibin. Wajibin shine nasihan, kuma ya riga ya yi. Ya ga ya yi sata, sai mai nasiha. Kaga an gama, ya fita. Saboda haka kuma rantsuwan da na rantse da Allah ba sata ne ba wannan ce, Annabi Isa ya ce: "Na rantse da Allah da kai, na yi imani da Allah da kai rantsuwa da shi, na kuma ƙaryata idanuna." Amma dai ya gabatar da nasiha. Wannan yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 709. Don haka yin nasiha ga mutum bayan ya aikata laifi, amma lokacin da yake aikata laifi ba, sutura ce, sutura ce. Don haka Ko da a ce wani ne zai cutar da wani musulmi, wani yana son ya cutar da wani musulmi, wani azzalimi yana neman musulmi zai cutar da shi, ka ɓoye shi, ka rufe shi. Kuma ko da ba musulmi ba ne, ko da kafiri ne za a zalunce shi, ka ɓoye shi, nan ma ka yi sutura gare shi, ka yi sutura gare shi. Wannan malamai sun yi magana a kai. In ka duba sharhin wannan hadisi, littafin Dalilul Falihin na Sheikh Muhammad bin Alan As-Siddiqi, mujallal na 4, shafin 382, da kuma al'akar na al-Imam an-Nawawi. Mas'ala ta shida, malamai na cewa rashin rufe asirin mai laifi shi ke sa ya ƙara laifi. Rashin rufe asirin mai laifi yana sa ya ƙara laifi, kamar yadda Shaqiq bin Ibrahim, ɗaya daga cikin malaman sunna, Ahlus sunna wal jama'a, yana daga cikin sufaye na zamanin farko. Sufaye na zamanin farko, ya zamani a karni na biyu daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shaqiq bin Ibrahim. In ka duba Hilyatul Awliya, Ibn Ami ya kawo tarihinsa, mujallal na 8, shafi na 66, na cewa isti'imam salahi amalil abdi bi sitti khisalin, aikin bawa baya cika, baya inganta sai ya hada abubuwa guda shida. Na ɗaya, tabarru'un da'imun wa khawfun min wa'idihi. Ko da yaushe mutum ya zama mai tawali'u, yana tsoron azabar Allah ko da yaushe. Yanzu nan kana tunani an jima kaɗan za ka mutu, kuma azabar Allah tana nan jira. Kullum tsoro kake za ka iya faɗa ma azabar Allah. Wannan siffa ta farko dole a same ta ga mumini. Matuƙar babu ita ga musulmi, babu kamala tare da shi. Dole a samu tsoron Allah da'imu, tabarru'un da'imu, tawali'u na ko da yaushe. Aka samu mutum da ɗagawa, ji da kai, babu shakka addininsa bai cika ba. Tawali'u dole ne ya samu gabawa a ko da yaushe, tsoron Allah dole ne ya samu gabawa a ko da yaushe. Wannan sharadi ne in ji wannan malami, kuma haka ne inda za ka yi la'akari da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi. Ya ce asani, na biyu, husnu zannihi bil muslimi, ya zama kana da kyakkyawan zato ga musulmai. Rayuwarka ka yi ta kana kyautata zato ga musulmai. Wannan dole ne a samu tare da musulmi kafin addininsa ya cika. Ya ce na uku, ishtigaluhu bi aibihi, ko da yaushe tunaninka laifin da kake ma Allah, la ya tafarragu li uyubin nasi, ba kama da lokacin tunanin wani yana laifi, saboda tunanin naka laifin tsakaninka da Allah, anya yawansa bai kai ya hana ka shiga aljanna ba. Naka laifin, kullun tunaninka laifin da ke tsakaninka da Allah, la ya tafarragu li uyubin nasi. Saboda haka mutum ba shi da ma lokacin da zai riƙa la'akari da laifin jama'a. Sai ya ce na huɗu, yasturu ala akhihi aibahu, duk sa'ilin da musulmi asirinsa ya toni, ƙoƙari yake ya rufe. Wannan dole ka samu wannan siffa kafin addinin kai cika. Wala yufshi fin nasi aibahu raja'a ruju'ihi anil ma'asi. Sai malamin ya ce saboda idan aka rufe asirin mai laifi, akwai fatan wannan mai laifi zai bar laifin, akwai fatan zai bar laifin komai dadewa. Amma idan aka fallashe shi, ta yiwu tunda duniya ta riga ta san yana laifin, a dalilin haka ya ƙi barin wannan laifi har zuwa mutuwar shi. Wastislahi ma afsadahu min qablu. Wal khamis, ya ce na biyar, mattala alaihi min khissa amilaha ista'azamaha raja'a an yargaba fil istizada minha. Duk wani aiki da ya zamanto mutum ya aikata mara kyau, duk wani abin da mutum ya aikata mara kyau, a kullum mutum in ya tuna ya riƙa yin nadama, yana ganin girman wannan laifi da ya ma Allah. Kada ka riƙa raina laifi, kada ka riƙa raina laifi da kake ma Allah, riƙa ganin yana da girma. To wannan ganin laifi yana da girma yana sa mutum ya kiyaye manyan laifuka kuma ya kyautata tubansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce as-sadisa an yakuna sahibuhu indahu musiba da'iman. Kowane laifi kake ma Allah, ka ɗauke shi a matsayin musiba ba ƙarami ba. Ka ɗauki kowane laifi, sabon Allah, a matsayin musiba ce gare ka. Allah ya sa mu gane. Saboda haka rashin suturta mai laifi, malamai sun ce yana iya sa shi ya ci gaba da aikata laifin. Don haka rufe asirin akwai hikima a ciki. Kaga mutum yana laifi, ka rufe ma asiri. In kana son ka ga sharhin wannan, ka nemi littafin Ibn Rajab, Jami'ul Ulumi wal Hikam, da yake sharhin wannan hadisi, mujallal na farko, shafin 340, da littafin wato almajirin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al'adabu Shar'iyya, littafin Ibn Muflih, mujallar na farko, shafin 235. Matsala ta bakwai shine mutumin da ya shahara yana laifi ko kuwa yana aikata abin da zai jawo fitina ga al'umma. Malamai suna cewa wannan haramun ne rufe asirinsa. Don haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya taƙaita ne ga wanda ke laifi tsakaninsa da Allah da kuma laifin da yake aikatawa wanda ba zai shafi al'umma gaba ɗaya. Satru alal mujahir. Al-imam an-Nawawi a sharhin wannan hadisin da muke karantawa, sharhu sahihi Muslim, juz'i na 16, shafin 135, ya ce fa ammal ma'rufu bizalika, wanda ya shahara an sani mazinaci ne, fa yusahabu Allah yustara alaihi, ba a rufe asirinsa. Rashin rufe asirinsa ma mustahabi ne, bai kamata ba. A wane ya shahara barawo ne, bai kamata a rufe asirinsa ba. Bal turfa'u qadiyatahu ila waliyil amri, ya kamata a ɗaukaka al'amarinsa a kai ga shugaba, illam ya khamin zalika mafsada, in dai baka tsoron yin hakan zai iya jawo maka. Li'anna satara ala hadha yutmi'uhu fil iza'i wal fasad, saboda mutumin da ya shahara da barna cikin al'umma, rufe asirinsa ƙara yawan barnan da ake cikin al'umma. Rufe asirin mutumin da ya shahara da wata barna kamar daɗa taimakawa ne wannan barna ta ƙara yaɗuwa a cikin al'umma. Wanti hakil hurmati, ya zama ita keta hurumin al'umma, wa jasara gairihi ala misli fi'li, domin idan aka wayi gari ana ƙyale masu manyan laifi suna aikatawa, yau da gobe za a samu waɗanda ke sha'awar aikata irin wannan abin. Hadha kulluhu fi satri ma'asiya waqa'at wan qada. Yace wa amma ma'asiyatun ra'ahu alaiha wa huwa bu'dun mutalabbisun biha fatajibu al-mubadaratu bi inkariha alai. Hatta mutumin da ya shahara cikin al'umma da aikata wani laifi, baya ga rufa ba shi da kyau a rufa mai asiri, sannan dole ne a gabatar da nasiha gare shi. Wala yahillu satru alaihi, haramun ne ka rufa asirin mutumin da an san mutumin banza ne. Allah ya sa mu gane, wanda ya shahara cewa mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, wannan shari'a ba ta yadda a rufe asirinsa. Waye ake magana ya kamata a rufe asirinsa? Shine mutumin da duniya ba san yana wannan laifin ba. Da zaran an ji wane yayi, hankali zai tashi. To ba irin su su ake cewa kar a fallashe su, sai dai a gabatar da nasiha gare su. In ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya, masu littafi na cewa ajma al-ulama ala anna man ittala'a ala aibin aw zambin aw fujurin li mu'min min zawil hay'ati aw nahwihim mimman lam yu'raf bi sharri wal adha wa lam yushtahar bil fasadi wa lam yakun da'iyan ilayhi, wanda bai shahara da wani laifi ba, ba a san shi da aikata sharri ba, ba a san shi da cutar da mutane ba, ba a san shi da wani aiki na alfasha ba, sai aka ga yana yi. To malamai sun yi ittifaki akan cewa wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a rufe asirinsa. Ittifaƙan, ba mutumin da ya zama mutumin banza, ya zama fajiri wanda ke barna cikin al'umma, ko wanda ke fitowa a fili ma yana sabon Allah, wala yakshifu lil amati aw al khasa wala lil Hakim aw ghayr al Hakim. Yana cewa wancan wanda ya zama yana laifin ba a sani ba sai asirinsa ya tonu, shine ya kamata a rufe, kar a gaya ma kowa, kada a fallashe shi, khususan idza kana mimman yunsabu ila ahli dini, idan ya zama ana danganta shi ga masu addini. Kwatsam a ga malami yana aikata wani abu, ko a ga wanda ake ganin shugaba ne yana aikata wani fasadi a ɓoye, to bai kamata a fallashe shi ba. Saboda me? Saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aqilu zawil hay'ati asaratihim illa al-hududa. Manzon Allah ya ce masu kima a cikin jama'a, waɗanda ke da daraja cikin mutane, a riƙa kawar da laifukansu, a riƙa kau da kai gare su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, kuma hadisin yana da kyau kamar da a Silsilatu Sahiha, hadisi na 638, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1185. A ka duba littafin Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu na Dr. Wahba Az-Zuhaili, mujallad na 7 shafi 464, yana cewa yustahabbu satru mutlaqan ala murtakibil ma'siya al-mujiba lil hadd qabla ar-raf'i ila al-imam. Ko da a ce laifin da mutum yake aikatawa ya kai ayi haji a kansa, zina ce ake yi, ya kamata ka rufe asiri, kar ka kai ƙara gaban shugaba. Yaushe ne ake hukunta mai laifi? Sai idan ƙara ta iso gaban shugaba. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, ku riƙa rufe asirin juna kada laifi ya iso gabana, in ku ya zo babu sassauci, sai an yanke hukuncin, za a yanke hukuncin Allah. Kaga kenan ana afuwa ne tsakanin mai laifi da wanda aka yi ma laifi, ko ana rufe asiri na mai laifi kafin hukunci ya isa ga shugaba. Amma idan hukunci ya isa ga shugaba, shugaba ba shi da ikon yafe wa mai laifi. Saboda me? Saboda aikinsa ne ya tsaye da dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a kama ɓarawo a unguwa, kai mai kaya tsakaninka da shi ne, ka cewa ne ba ni kaya na, je ka abinka.
Shine abin da manzon Allah ke faɗa, ka yafe mar, ka rabu da shi. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya fi so. Da za ka iya kama shi har ya iya baka kayanka, to ya fi a ce ka kai ƙaransa. Kaga saɓani yadda jama'a suke da an kama ɓarawo ai ta duka har a kashe, wanda waɗanda suka dake shi akwai hisabi tsakaninsu da shi a ranar tashi yama, saboda ba shari'ar Allah ba ce, ba haka Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ba. Idan an kama mai laifi a kai shi gaban hukuma, hukuma ita za ta tabbatar da laifin, don ta yiwu ba ma shi ba ne, ta yiwu kuma ba laifin ba ne, ta yiwu ba laifin ba ne, mai yiwuwa kayansa ne ya ɗauka sai aka ɗauka na wani ya ɗauka. Ba abin da bai iya faruwa, abin da ke warware gardama shine shari'a, wanda shi alkali shi yake tantance laifin mai laifi kafin ya ɗora hukuncin Allah a kansa. Amma idan aka ce da zato za a yi hukunci, to babu shakka za a yi ta wato cutar da bayan Allah waɗanda ba su da laifi. Wannan ya shafi mutumin da ba a san shi da laifi ba, amma wanda ke shahara da fasadi wannan ba a rufe asirinsa. Wanda shine abin da ya kamata mu sani. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa idza kana ar-rajulu mu'linan bi fisqihi, idan mutum ya shahara da fasikanci yana yin ta kowa ya sani, falaysat lahu giba, wannan ba shi da gulma, ba haramcin gulma a kansa. Kana da damar kai gulmansa, kana da damar ka fallashe shi. Giba shine ka faɗi magana a bayan idan mutum. Wannan duk yana cikin al'adab shar'iyya, mujallal na farko shafi na 261, da littafin Giza'ul Albab sharhu manzumatul adab, mujallal na farko shafi na 83. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا